To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da wannan littafi na Nahawul Wadi. Yau za mu tashi taqsimul fi'il bi itibari zamanihi, karkasuwan aiki lura da zamaninsa. Jiya mun yi magana waje ajza'ul jumla, muka ce jumla ta kasu kashi biyu, akwai ismun, akwai fi'ilun, akwai harfun. To yau za a fara yin magana akan karkasuwan fi'il din. To na farko daga cikin ayyuka akwai alfi'ilul madi, shine fi'ilul madi, shine aikin da dama an riga an yi ko? Yau aikin da dama an riga an yi, zamanin da ya riga ya wuce kenan ko? To ga ka'ida abin haddacewa. Alfi'ilul madi, shi fi'ili madi, huwa kullu fi'ilin, shine kowane irin aiki a yaren Larabci, ya dullu ala husuli amali, wanda ke nuna akan faruwan wani aiki fi zamanil madi ko fi zamanil madi, a zamanin da ya riga ya cuɗe. Shikenan. In dai kaga aiki kawai kaga wai ar dama an riga an yi, zamani ya riga ya wuce, to shikenan ka samu fi'ili madi. In ka riƙe wannan shikenan, fi'ili madi ne, fi'ili madi ne ko? To ga al'amsila din ga sunan. Jaral kalbu, karen yayi gudu, kaga ya riga yayi gudu. Ko waqafa rajul, mutumin ya tsaya, kaga waqafa ya riga ya tsaya, ba wai yana tsayawa ba ko zai tsaya ba, ya riga ya tsaya. To shi yasa sai zaman to fi'ili madi ko? Ba alkitabu, littafin ya ɓace, kaga already ya riga ya ɓace, ba wai yanzu ne zai abun nan ba ko? Sannan sai daqqati sa'a, agogon ya buga. To kun ga ta riga ta agogon ya riga ya buga, ba wai zai buga ba, ya riga ya buga. To kasancewan ya buga shine mai da shi fi'il madi. Ja'atil binti, yarinyan ta zo. To ta riga ta zo, ba wai an ce tana zuwa ba ko za ta zo ba, a'a, ta riga ta zo. To kasancewa ta riga ta zo shi ya mai da shi mai fi'ili madi. Badati dajaja, kazan ta yi mai kwai. To kun ga ta riga ta yi, ba a ce za ta yi ba ko tana yi ba, cewa ta yi, to ya mai da shi fi'ili menene? Fi'ili madi. Sai za mu dan fara li'irabi dan kaɗan kaɗan. Kaga jara sai mu ce fi'ilul madi, alkalbu fa'ilun marfu'un, jara fi'il madi, alkalbu fa'ilun marfu'un. Sannan wa qafar rajulu, waqafa fi'il madi, ar-rajul fa'il, ba alkitab, ba fi'il madi ko kuma ba fi'il madi mabniun ala al-fathi ko alkitabu fa'ilun marfu'un. Daqqati sa'a, asali daqqa fi'il madi mabniun ala al-fathi wa ta'u alamatu ta'nith, asalin daqqat as-sa'a. To amma tunda sukuni guda biyu sun haɗu ba zai yi ba, dole sai a yi mai menene? Sai a mai kasara don a samu a karanta. Sai a ce hurriqa liltiqa'i sakinain, an mai kasara, an sa mai harka, an sa mata harka ne saboda haɗuwan sukuni guda biyu ko? Yawwa, asalin alama ce da take nuna mace ce ta yi aikin, to kuma akan sukuni ne dama take. To amma tun daga sukuni guda biyu sun haɗu, dole sai an mai abun nan ɗinsu. To shi za a ce daqqa fi'il madi wa ta'u alamatu ta'anis, lakin hurrika liltiqa'i sakinain, as-sa'atu sai zamanto fa'ilun marfu'un. Ja'atil bintu, ja'a fi'il madi wa ta'u alamatu ta'anis, lakin hurrika liltiqa'i sakinain, albintu fa'ilun marfu'un. Badat dajaja, bada fi'il madi wa ta'u alamatu ta'anis, ad-dajaja fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahira ala akhirih. Yawwa, to hadha huwa insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.